Argentina za ta buga gasar Kofin Duniya a karo na 18 daga 25 suka gudanar tun fara wasannin a 1930. Argentina tana rukuni na uku da ya haɗa da Saudi Arabia, Poland da kuma ƙasar Mexico. A yau aka fara gudanar da wasan duniya a ƙasar Qatar, 20 ga watan Nuwamba zuwa 18 ga watan Disamba na shekarar 2022. Sai dai a wannan karan Argentina ƙarƙashin kaftan ɗinta Lionel Messi za ta shiga wasannin Qatar ne bayan karawa wasa 35 a jere ba tare da an doke ta ba. Ta fara wasan bajintar ne daga ranar 6 ga watan Yuli na shekarar 2019 bayan doke Chile da ci 2-1 a Copa America wanda ya gudana a ƙasar Brazil. Cikin ƙwazon da ya kai samun tikitin shiga gasar kofin duniya a Qatar, har ta lashe kofin America da cin wasa 24 da canja ras guda 11. Wasan ƙasar Argentina 35 a jere ba tare da an doke ta ba shine wanda ta ci Jamaica da ci 3-0 a karawar wasan sada zumunta ranar 17 ga watan Satumbar da muke ciki. Argentina mai kofin duniya biyu ta yi na uku a gasar karo na uku a 1930 da kuma 1990 haɗi da kuma shekarar 2014. Haka kuma jimillar Argentina ta yi nasara a wasa 47 daga 81 a dukkanin karawar a gasar kofin duniya a tarihi. Waɗanda za su buga wasan duniya na ƙarshe daga wasan kofin da ake buga na ƙwallon duniya a ƙasar Qatar. Ƙasashe 32 ne za su fafata a karon farko a gasar kofin duniya ne da ke gudana a ƙasar Qatar a 20 ga watan Nuwamba zuwa 18 ga watan Disamba shekarar 2022. Gasar kofin duniya ita ce ƙololuwa ga duk wani ɗan wasan tamola da ke mafarki. Sai dai wasu 'yan wasan suna fatan yin ban kwana da kofin duniya wanda yake gudana a ƙasar Qatar, wanda shine zai zamanto wasansu na ƙarshe. Jerin 'yan wasa daga Qatar da ƙyar za su ƙara buga wasan kofin duniya da zarar an kammala wasan kofin duniya da ke gudana a ƙasar Qatar a watan Disamba. Atiba Hutchinson, ɗan ƙasar Canada mai shekara 39 da wata 9 da kwana 12. Atiba Hutchinson shine kaɗai daga tawagar Canada da ya buga mata gasar 1986. Shine mai yawan shekarun haihuwa da zai buga wasan Qatar wanda zai yi wa ƙasarsa ta Canada kaftin. Hutchinson, wanda ke yin wasa a Turkiya a Besiktas, shine kan gaba a yawan yi wa ƙasar Canada ta malam mafi fafatawa na 97. Pepe, ɗan ƙasar Portugal mai shekaru 39 da wata 8 da kwana 25. Pepe na ci gaba da taka rawar gani a ƙungiyarsa da tawagarsa ta Portugal wanda zai tsere mata bayan an gama cin kofin duniya na ƙasar Qatar. Duk da cewa yana da shekaru 39, yana da ƙwarewar da zai taka rawar gani a babban wasan gasar ta maula da ke gudana a ƙasar Qatar karo na 22 da FIFA za ta gabatar. Pepe yana cikin 'yan wasan Portugal da suka lashe UEFA na shekarar 2016 2019 UEFA Nation League. Saboda haka idan ya lashe kofin duniya zai kara masa martaba a idon duniya a fannin tamaula. Eiji Kawashima ɗan ƙasar Japan ne mai shekaru 39 da wata 8. Mai tsaron ragar Japan zai cika shekara 40 da haihuwa a watan Maris ɗin shekarar 2023, kuma yana cikin gololi da tawagar ta gayyata zuwa Qatar. Shine golan Japan shekara 12 yana kan gurbinsa, wanda ya taka rawar gani a gasar kofin duniya a Rasha a shekarar 2018. Ana sa ran shine dai zai tsare ragar tawagarsa a Qatar. Tun a gasar Rasha shine dai kan gaba a yawan wakiltar tawagar Japan a gasar kofin duniya, a yanzu zai ƙara ɗorawa a wasannin Qatar. Dani Alves, ɗan ƙasar Brazil mai shekara 39 da wata 6 da kwana 14. Dani Alves shine ɗan wasa na farko mai yawan shekaru da zai wakilci Brazil a gasar kofin duniya da zai gudana a ƙasar Qatar. Wanda yake da tarihi a baya shine Djalma Santos, wanda ya buga gasar da aka yi a 1966 yana da shekara 37. Alves ya halarci kofin duniya uku, baya cikin tawagar da ta buga shekarar 2018 sakamakon jinya da ya ta yi. Thiago Silva shi ma ɗan wasan ƙasar Brazil ne mai shekara 38 da wata 1 da kwana 29 mai taka leda a Chelsea. Mai tsaron baya na fatan sa ya ƙwazo a Brazil a wasannin da za a yi a ƙasar Qatar. Duk da cewa mai sa ƙwazo ne a wasanninsa, har yanzu yana taka rawar gani a tsare bayan Brazil tare da Marquinhos da Eder Militao da kuma Gleison Bremer. Sai kuma fitaccen dan wasan nan Cristiano Ronaldo, ɗan ƙasar Portugal mai shekaru 37 da wata 9 da kwana 15. Kaftin Cristiano Ronaldo ya ragamar tawagarsa ta Portugal a gasar cin kofin duniya da yake gudana a ƙasar Qatar. Zai shiga jerin waɗanda suka kafa tarihi zuwa gasar sau biyar a duniya. 'Yan ƙwallo uku ne suka je gasar kofin duniya a tarihi karo na biyar da suka hada da Lothar Matthaus da Antonio Carbajal da kuma Rafael Marquez. Golan Italiya Buffon ya je gasar kofin duniya karo biyar, amma huɗu ya yi wasanni. Ronaldo.
Ronaldo zai buga wasan Qatar a mataki na ɗaya a cin ƙwallaye a tawaga. Wataƙila daga wannan gasar Ronaldo ba zai ƙara taka leda a Portugal ba, wanda bai taɓa lashe kofin ba.